تبعهم بإحسان. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Karatunmu na wannan rana shine darasinmu na 27 a cikin wannan littafi na rabon gado a tsarin shari'a. Za mu tashi shafi na 64 a inda kan matashiyar mata masu yin gado. Mun yi bayanin maza 11 wanda suke yin gado, da kuma lokacin da kowane yake yin gado, da kuma abin da kowa zai samu. To bayan maza sai kuma mata. A littafin a duba ina cewa mata masu yin gado. Adadin mata da suke yin gado su 10 ne. Ga bayaninsu. Na ɗaya, diya, ita ce ‘yar mamaci ta tsatso, mana wadda mamaci ya haife ta. Tana yin gado a kowane hali, babu wanda yake shamake ta ya hana ta yin gado kwata-kwata. Sai dai tana da halaye uku na yin gado. Mana ya mace, ‘yar mamaci, ba wanda yake iya hana ta gado, kamar ɗan mamaci ba wanda yake hana shi yin gado. Sai dai gadon nata ba ta wuce ɗayan abubuwa guda uku, shi za mu. Idan ita kaɗai ce ɗiya, ma'ana mahaifi da ya rasu, ita kaɗai ce ɗiyarsa, babu wata ɗiya ko ɗa, ba wata ‘yarsa ta tsatso, ba kuma wani ɗa, ita kaɗai ya bari, tana samun faralin nusufi, rabin dukiyar mamaci. Ma'ana abin da mamaci ya bari, rabi na ta. Wannan shine faralin. Ba na biyu, idan su biyu ne zuwa sama da haka, ya rasu ya bar ‘ya'yansa mata, su biyu ko uku ko huɗu ko sama da haka. Babu kuma ɗa namiji, ma'ana duk mata ne, za su ɗauki faralin sulusaini, shine biyu cikin uku. Duke mamaci a kasa kaso uku, a ba su kaso nawa? Biyu. Ragowar kaso ɗayan kuma shine za a bawa sauran wasu abin. An fahimta? A biyu cikin uku na dukiyar mamaci. Wannan shine hali na nawa? Hali na biyu. Hali na uku, gadon ya mace. Idan akwai ɗa namiji a tare da ita, ya mutu, ‘yar mamaci ce, amma akwai ɗa namiji, akwai ɗa namiji ko ‘ya'ya maza, ko akwai ‘ya'ya maza. An gane? Ko akwai ‘ya'ya maza da mata, to za ta yi gado da asibci, yadda za su gaje dukiya gaba ɗaya da ita da wannan namijin kowane ‘ya'ya maza ɗin. Idan babu masu farali tare da su, ma'ana in babu irin miji, babu uwa, babu uba, ko? Domin su ne masu cin farali tare da su, to babu irin wa'annan. Idan akwai masu, to sai su gaje dukiya ga baki ɗaya. Idan akwai masu farali, sai su gaje abin da ya saura. To a nan mace ba za a shiga gadon ta ba, abin da za ta yi. Idan akwai masu farali, sai su gaje abin da ya yi saura, sannan su raba tsakaninsu rabon namiji ninkin rabon mace. Ma'ana idan ya tsatso ɗin akwai ɗa namiji, to sai su gaje dukiya ga baki ɗaya. Idan kuma Allah ya sa akwai wanda yake da wani farali tare da su, to a ce a ba shi faralinsa. Ma'ana wani kaso, kamar a ce akwai uwa, ko akwai uba, ko akwai kaka, ko akwai miji ko mata, domin su ne kawai suke yin gado tare da su, ko kuma kaka uwar uwa in ba uwa, ko kuma kaka uban uba in ba uba. Don akwai wannan sai a ba shi faralinsa. Ana bayar ragowa sai a ba wa 'ya'yan nan. In an ba su, tunda akwai namiji sai su raba shi lizzakari mislu hazzil unsayayn. Kasan namiji yana kasan mace guda biyu shine kasan namiji guda ɗaya. Diyar tsatso, diya tana shamake ma wasu magada daga wani rabo zuwa wani rabon.
Tana sa wasu magada daga wani rabo ta kai su wani rabon. Tana sanyawa a bawa diyar ɗa sudusi. Idan mutum ya bar ƴarsa guda ɗaya, ga kuma ƴar ɗansa, jikarsa kenan ko? Ita an ba ta rabinta, ita wannan jika sai ba ta ɗaya bisa shida. Bisa za ta ɗaya bisa shida saboda wannan ƴar. Da babu wannan ƴar, da ita ma rabi, sai ta zama a matsayin ƴar. Amma akwai ƴar, to sai ba ta me? Ɗaya bisa shida. Cikin sa, ko da su nawa ne, ko da a ce da ya mutu, mamacin da ya bar ƴarsa guda ɗaya mace, ya bar kuma jikokinsa ƴaƴan ɗa namiji, amma duk mata ne. To ko su nawa ne za su raba ɗaya bisa shida. Domin shi ne cikon sulusaini da ake ba wa ƴaƴa in suka kasance su biyu ne ko sama da haka. Amma idan ɗiyar tsatso suka kai su biyu, amma su biyu ne kuma zuwa abin da ya sama, to suna shamake ɗiyar ɗa su hana ta gado. Idan ma ƴaƴan mamaci mata ne guda biyu, to ƴar ɗa ba za ta gado ba. Domin dama ita ƴar ɗa tana gadan wato abin da za a ba wa ƴaƴa ne. To in ƴa mace ta zo ta ci rabi, to abin da yake cike sulusaini sai a ba su. To idan matan su biyu ne ko su uku sun cinye mai gadon ƴaƴa mata, to su jikoki mata ba za su samu ba. Sai dai in akwai namiji a cikinsu, sai su yi asibci tare da shi. Amma in duk mata ne, jikokin su za su yi gado ba, in dai ƴaƴan tsatso sun kai biyu ko sama da haka. Ɗiyar tsatso ɗaya ko sama da haka, ɗiya ƴar mamaci guda ɗaya ko sama da haka, tana hana ƴar uwa shaƙiƙiya ko li'abiya gado da farali. Mun san cewa shaƙiƙiya tana gadon rabin dukiya. Idan babu ita, a'a, ɗan uwa li'abiya ce ita ma tana gadon rabi. To in akwai ɗiya, to nan wannan gadon ba za su yi gado da farali ba. Ya za su yi? Sai dai ta yi gado da asibci. Mutum ne ya rasu ya bar ƴarsa da kuma a ciki akwai shaƙiƙiya. To shaƙiƙiya a nan ba ta, ta koma sai ta yi asibci ta kaɗai. Sai ta zauna. Bayan an ba wa ƴar mamaci rabin gado, in akwai wasu masu farali an ba su, to rago sai a ba wa shaƙiƙiya. Haka nan idan mutum ya rasu ya bar ƴarsa da kuma ƴar uwarsa da suke uba ɗaya, to ita ma a nan ba ta da kaso. Saboda kasanta dama irin na ya ne, to ya tana nan ta fi ta ƙarfi. Sai a ba wa ƴan nan rabin dukiya, in akwai masu farali sai a ba su ragowa, sai a ba wa ƴar uwa wanda suke uba ɗaya. Idan kuma babu masu farali, don an ba wa ƴan nan rabin dukiya, ƴar uwan nan sai a ba ta rabin. Wato ta saurari abin da ya yi saura, tana mayar da, to wannan shi ne. Ta zan daga cikin kuma tana mayar da gadon miji rubu'i ɗaya cikin huɗu. Ma'ana idan mace ta rasu, ta bar ƴarta da mijinta, ƴarta da mijinta, to mijin nan sai dai ɗauki nawa? Ɗaya bisa huɗu. Ba zai ce, "A, ai mace ce ba, eh, ko mace ce." Ta sai dai ɗauki ɗaya bisa huɗu. Kuma ƴan nan kuma ko ba ta hanyar aure aka same ta ba, mun yi bayani a baya. Ko ba ta hanyar aure aka samu wannan ƴan ba, idan ta mutu, to miji sai dai ɗauki ɗaya bisa huɗu, maimakon ya ɗauki rabin dukiya. Tana kuma mayar da gadon matar aure ko matan aure sumuni, ɗaya cikin takwas. Mutumin ya rasu ya bar ƴarsa guda ɗaya, to matar aure kuma a nan sai ta ɗauki nawa? Sai ta ɗauki sumuni kenan. Ko da su huɗu ne, sumuni nan wannan ƴar guda ɗaya ta hana ta samun ɗaya bisa huɗu. Tana kuma mayar da gadon uwa sulusi, ɗaya cikin shida. Ma'ana idan mamaci ya rasu, kun san ita uwa dama gadon ta biyu ne, ko ta gaji ɗaya cikin uku na abin da ɗanta ya rasu ya bari, ko ta gaji ɗaya cikin shida na abin da ɗanta ya bari. To daga cikin abin da yake hana ta, hana uwa ta samu ɗaya bisa uku, sai dai ta samu ɗaya cikin shida idan akwai ƴa, ko da guda ɗaya ce. In akwai ƴa, to nan uwa dattijuwa sai ta ɗauki ɗaya bisa shida. Ya ce dattijuwa ki haƙuri, akwai yarinya tana jira. Sai ta hana ta ɗauki ɗaya bisa shida.
Sannan har ila yau tana mayar da uba ya yi gado da faradin sudus, ɗaya cikin shida. Idan an sami ragowa, ya yi asirci daga baya. Haka nan uba ma da yake yin asirci ko? To idan akwai ya, sai a ce a ba wa uba ɗaya cikin shida. Me ya hana uba a ce a kawo dukiya? Saboda akwai ya. Domin ya mace ta fi uba ƙarfi. Sai a ce tunda akwai ya, nan sai a ba shi ɗaya bisa shida. Sai dai shi uba, bambancin uba da uwa, ita uwa in an ba ta ɗaya bisa shida an sallame ta. Shi kuma uba an ba shi ɗaya bisa shida zai tsaya. Idan dukiya ta yi ragowa sai a ƙara masa. In ba ta yi ragowa ba, to haka Allah ya ji, sai ya haƙura. An gane ko? Yawwa. Domin saboda me ya kawo wani shi a'a, me isa ita uwa ɗaya bisa shida babu asirci, amma uba ɗaya bisa shida da asirci? Saboda haka Annabi ya faɗa, alhiqul fara'iza bi ahliha. An gane ko? Ku riskar da wato kasan gado ga ahalinsa. Fama baqiya fali aula rajulin zakar. Abin da ya ragowa sai a bawa namiji mafi kusanci ga mamaci. To a nan uba shine mafi kusanci. Tana kuma hana ɗan uwa, to a duk ga kuma ƙari, tana kuma hana ɗan uwa ko ƴar uwa da ummi yin gado kwata-kwata. Idan akwai ƴa, ƴar tsatso, to ɗan uwa da ummi ko ƴar uwa da ummi ba sa gado. Nan ba wai sai namiji ba. Kaga shi namiji shi ke hana ko yake hana ɗan uwa shaƙiƙi, yake hana ɗan uwa li abbi, kuma ke hana ɗan uwa li ummi. Amma ita ƴa mace ba ta hana ɗan uwa shaƙiƙi gado, ba ta hana ɗan uwa li abbi gado, amma tana hana ɗan uwa li ummi gado, tana hana kuma ɗan uwa li ummiya gado. In mutum, domin shi ka san ɗan uwa li ummi baya gado sai idan miji ya kasance kalala ne, ma'ana ba shi da tsatso, ɗa ko jika. To, wannan shine gadon ɗiya. An gane? Sai kuma na biyu, ɗiyar ɗa. Wato ɗiyar ɗa ita ce jika mace ta ɗa namiji. Kun san ƙa'idar cewa wato ɗan ɗa da ‘yar ɗa su suke yin gado, amma ɗan ‘ya da ‘yar ‘ya ba sa gado. An gane ko? Yawwa. Ita ce jika mace ta ɗa namiji, ko da kuwa ta yi nisa sosai, matuƙar layi maza ta biyo. Ma'ana ɗan ɗan abin da ‘yar ɗan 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 ɗa ne. Ma'ana tsakaninta da mamaci a ce akwai mutum biyar, amma dukkaninsu maza ne. Wanda Muhammad ya haifi Aliyu, Aliyu ya haifi Umar, Umar ya haifi Salu, Salu ya haifi Usman, Usman ya haifi Mustapha, Mustapha ya haifi Kabiru, Kabiru ya haifi Halima. To shi na farkon nan ya rasu, duk babu waɗannan. To Halima na ita ce za ta zo a matsayin, ita ce kamar ɗiyar ɗa. Ita tana yin gado idan babu ɗan tsatso namiji. Idan akwai ɗa wanda mahaifi ya haifa, wanda mamaci ya haifa kai tsaye, to ‘yar ɗa ba ta gado. Sawa'un babanta ne da rai ko kuma ɗan uwan babanta ne. Da kaga in babanta ne kenan shi na aida ko? Kaga da shi yana ta gado. To ko da babanta ba shi da rai, amma ga ƴan uwan babanta su ne ƴaƴan mamaci, to ba za su yi gado ba. An gane ko? Ina ɗaya daga cikin irin hatsarin da wasu garuruwan musulmi suka shiga, yadda suke wa Allah gyara. A irin wannan sai a ce wa ita wannan ‘yar mamacin ko a ba ta gadon babanta. Kuma irin wannan tafarkin akwai wanda suke tunanin cewa su kawo shi a nan Najeriya. An gane ko? Mu sai dai ba mu da rai wallahi. Za mu ta surutu wallahi, ko za a kashe ba. Ba wanda ya ci zai wa Allah gyara. Tana yin gado idan babu ɗan tsatso namiji ko ɗan ɗa da ya fi ta kusanci da mamaci. Ma'ana in akwai ɗan ɗa, kaga ai suna tare kenan ko? Za su yi gado. Amma akwai ɗan ɗan da ya fi ta kusanci, me ɗan ɗan? Saboda a ce mun ce ‘yar ɗa ko da yayi nisa. Misali kamar a ce abin nan, Abin da 'yar ɗan ɗa, kaga ma.